Jama'a, assalamu alaikum. Kuna sauraron mu ne kai tsaye daga nan titin Nnamdi Azikiwe da ke nan cikin garin Kaduna. Kamar yadda aka sani, wannan babbar hanya ce wacce ta haɗa ta taso tun daga Abuja Junction har zuwa Kawo. Kuma babbar hanya ce wacce ba a rasa ta da yawan motoci da gosulo. Amma sakamakon yadda aka samu hauhawar farashin man fetur, sai abin ya canza, yayin da mutane da dama suka aje motocinsu suka ci gaba da takawa a ƙasa, sakamakon yadda man yake hawa ba ƙaƙƙautawa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai jama'a suna ta fitowa ba kowa, ga kuma wasu nan gefe su ma suna ta yan hidindimunsu. Shin wannan al'amari yaushe ne zai kawo ƙarshe? Kamar yadda muka sani, farashin man fetur a Najeriya tun lokacin da wannan gwamnati ta anshi wannan mulki ya ƙi tsayawa da ƙafafunsa. Abin ya zama ba shi da tsayayyen farashi, musamman ma a kasuwar bayan fage, inda a wasu gidajen man ake sayar da man a kan lita ɗaya 690, wasu gidajen man ana sayar da lita 700, wasu ma 800, yayin da wasu gurare kuma kasuwar bayan fage ana sayar da man 1,000 da naira 100, wani gurin kuma 1,100. Kamar yadda za ku ji zantawar da muka yi da wani mai sayar da man a kasuwar bayan fage.
Mu a nan cikin garin Kaduna, tsakani da Allah, muna sai da lita 1,500, 1,300. Sakamakon mu ma in muka je za mu siya, 1,000 suke sa lita, kuma muna ba su dokin kowace jarka ɗaya sai mun ba da 1,000.
Na kuɗin
Na kuɗin masu attendants. Yawwa, shi yasa mu ma dole sai 1.5, in ba haka ba ba za mu fita ba.
Yanzu idan kun sai 1,500 ɗin, kuna fita kenan?
Eh, muna ɗan samun wani abu mu ɗan cire dan abin da za mu ɗan.
To amma jama'a suna sai a gurin koko sun nace kai sun je su masu layi?
Tsakani da Allah sai wallahi mutane wahala suke, sai wanda ba za a ɗan rasa ba wallahi. Amma mutane gaskiya suna ɗan taɓawa ne, wanda in ya ji kuɗin ɗan abin da babu na yau a hannun shi zai ƙara gaba.
A matsayinka na wannan sana'a da kake, shin kana so a ci gaba da wannan yanayi ko kana so a
Tsakani da Allah ba na so a ci gaba da wannan yanayi. Sakamakon ni ma kawai na zo ne da a sakamakon kawai yanzu dan yi wannan abun, ni ma ina da aikin ni da nake yi, amma yanda.
To nan ma ɗaya daga cikin wani titi ne a cikin garin Kaduna. Sakamakon hauhawar farashin man fetur, wurin ya zama ba motoci ba kowa, jama'a sun zaɓi tafiya a ƙasa saboda babu abin da za su sai wannan mai domin su zuba akan abin hawansu. To jama'a dai kun ji yanayin da muka samu kanmu a wannan ƙasa tamu mai ɗimbin tarin arziki. Duk da man da muke da shi a wannan ƙasa, da walwala da tarin dukiya da wannan ƙasa take da shi, amma ga halin da muka samu kanmu a ciki na rashin wannan mai da hawa farashin man fetur. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Shu'aibu, Sabon Layin Baja, Nagarta YouTube channel and.